Magana titi. Ba na jin ki totai ta kin buɗe murya kin yi magana totai, ba na ji totai.
Ɗaya. Ni takattan mutuyi ne. Duk wani abu da mutuyi dai dan iya.
Menene alaƙar ka da Rayya? A gaske har ake cewa kun yi alƙawarin aure? A'a, Rayya 'yar uwa na ɗauke ta. Ƙanwa, tamkar uwa ɗaya uba ɗaya haka na ɗauki Rayya. Dan daga shi, wato walau zahiri walau baɗini, ba da wata alaƙa ta soyayya tsakanina da Rayya. Muna ɗaukar junanmu ne a matsayin 'yan uwa, kuma muna gudanar da zumuncin mu yadda ya kamata. Ya aka yi ka tsinci kanka a Kwana 90? Na gani an yi posting da na duba a wayata, sai na gani posting cewa ana neman jarumai su je Arewa 24, za a yi audition na wani fim mai suna Kwana 90. Ni ma sai na je na ne, sai na rubuta CV na, sai na kai a inda na samu wato sako daga abokina Adam 'yan Adam, wato wanda aka fi sani da Turufa, darakto na Daɗin Kowa kenan. Na haɗu da jarumai waɗanda muka buga da su aƙalla adadin mutum bakwai, wanda kuma Allah da ikonsa a cikin na zama zakaran gwajin dafi, ni na ci na ɗaya. Ka daina yin waƙa ne sai fim, ko kuma har yanzu kana yi? Eh, ban daina waƙa ba. Kuma gaskiya ni a yadda na ɗauki waƙa ma shine waƙa ta fi min akan acting da nake, saboda na fi ɗaukar sana'a duk inda zan, duk wata sana'a da kika sani, na fi ɗaukar waƙa ta da muhimmanci fiye da komai. Amma in za a yi magana a ce tsakanin fim da acting wanne ne, gaskiya ni na fi son ci gaba da waƙa ta akan acting. Me yasa ake kiranka da suna Awwal Ishaq? To, asalin suna na farko dai Awwal Ali ne, amma ana kirana da Awwal Ishaq ne ba don komai ba saboda si Ishaq, Sidi Ishaq, jarumi kuma director a Hausa film. Saboda shi ake kirana Awwal Ishaq, mai gidana ne, kuma ya bani gudunmawa a rayuwata, gudunmawa da ba zan manta da ita ba har in koma ga mahalicci na sosai. Ina alfahari da shi. Kai ma kana cikin waɗanda ake cewa suna da girman kai? Ni bana girman kai, saboda na sa a raina cewar wato na shiga wannan masana'anta ba don kuma saboda in ba da gudunmawa ta na wani miƙa wani saƙo ga al'umma, sannan kuma in gani ma yadda kowa ke tunanin ya zama celebrity, ya yi suna, ni ma in yi suna kuma in tara masoya, in tara masoya. Kuma Allah da ikon sai gashi na tara masoyan, kuma suna na faɗin duniya. Duk inda na shiga za a kira da suna Yawale Ɗan Kurma, za a nuna ni ko ina, birni da loko, sako sako, ana magana. To kaga wannan ya kamata in yi Allah godiya kuma in yi alfahari da haka. To me zai sa kuma in yi masoya na girman kai?